وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
وأخرجت الأرض أثقالها.
وأخرجت الأرض أثقالها.
وقال الإنسان ما لها.
وقال الإنسان ما لها.
يومئذ تحدث أخبارها.
يومئذ تحدث أخبارها.
بأن ربك أوحى لها.
بأن ربك أوحى لها.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 17 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsiru surati Idza Zulzilati.
Tafsirin wannan sura bayaninta mai suna Idza Zulzilati ko Suratul Zalzala. Duk ma dai ko menene ke akwai, wahiya madaniyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Yayin da aka girgiza ƙasa irin wani girgiza nata. Girman ƙasa ta kai girma. Yau a ce an tankaɗe ta, an baje ta, kai akwai tashin hankali ga wanda ta baje a kansu. Ta yi sa aka ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai bisa a shararai. Ba za ta tsaya ba sai lokacin da za a daina Allah Allah. Ma'anansa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ko masu nasiha an nasa. Zai yi lokacin nan gaba ɗaya babu ƙur'ani, tunda za a ɗauke ƙur'ani, labari ya tabbata. Za a kwashe Ka'aba, za a rusa ta. Maƙiya Allah ana kallo za su zo su rusa Ka'aba. Mutuwar zuciya za ta kai mutuwar zuciya, kamar yadda aka karɓe Falasɗinu, masallacin Ƙudus ana kallo. To mana yau in an karɓe Ka'aba me za ka yi? Tana nan. Taron tsintsiya ne ba shara, in ji Bahaushe. In an kwashe Madina kana nan me za ka yi? Sai dai fa kuka, sai kunuti. Shi ko kunuti ba a yin kunuti, kunuti du'a'i akan maƙiya ita ce lamba ta 11. To sai ka tsallake goman nan saboda wayo, sai ka kama wancan na ƙarshe. Ba a yin du'a'i sai an tanada, an tanada. To duk tanadin da kuka yi ba shi ke aiki ba, Allah ke aiki. Daga nan sai ku da ƙofa ku faɗa, sai abin da hali yi. Amma haka kowa abin da ke gabansa, mai aiki aikinsa ke gabansa, ɗan kasuwa kasuwanci ke gabansa, makiyayi dabbobinsa ke gabansa, manomi nomansa ke gabansa. Saboda haka nan gaba ɗaya an bar harkar maganan addini. To Allah zai sallado kaskanci wa al'umman annabi, kuma sai abin da hali yi. Inda rabo su gyara, yan ku ba rabo, kaga wannan bayan wannan kaskancin ƙara shiga za a yi. Sai dai in an karɓe, an dawo an tabbata addinin nan shi ya ɗaga mu. To ko yanzu babu dama a ce mu bar addinin nan kuma mu ci gaba da zama da girmanmu. Girmanmu ya zube kuma zai ci gaba da zuba. To bayan nan dai tashin kiyama ita kamar yadda na aka faɗi za ta tashi ne akan mutanen da ba a Allah Allah. Don haka wannan girgizar ƙasa za ta tashi a wani lokacin, ƙasa za ta kace mai ai lebar ɗinta. Yau rami ke faɗawa, ɗan rami ne za a nuno, kila irin na faɗa nan, nan ya taho ya faɗa, gida ya zo ya faɗa, bishiya ta zo ta faɗa, sai ga akwai tashin hankali. To me ya zaton ka kudu da arewa, gabar da yamma za a tankare su a lebar ɗinsu? Ai da magana. Shine zalzalatu sa'a. Waccan zalzala ita ce wannan zalzalar. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Ƙasa za ta fitar da duk wani nauyi nata. Nan malamai sun tafi kan magana guda biyu. Matattun da suke mutuwa, halittun da duk ake bunnewa a ciki za ta fitar da su. Ya nuna ranar alkiyama. In kuma daga duniya ne ma wannan abin ya auku, to shi kenan lokacin zinari da ake shan wahalan haƙowa, diamond da ake haƙowa, wacce tsiya ƙarfe ga sunan birjik ba mai su. Albarka za ta fito fili. Da sai an yi kakule-kakule, sai an sa diga, sai an sa inji, to komai sama ta dawo ƙasa. To a nan ne fa waƙalar insanu malaha. Kafiri ne mutum kafiri sai ce me ya same ta? Me ya sunansu masu kula da yanayin ƙasa? Akwai fannin ilimi na lura da yanayin ƙasa, duwatsu, gangara, hawa, tudu, menene.
Geologist. To su ne za su fara dama kasa ba su da Allah. Ya zai ce daga yanki kaza zuwa yanki kaza za a yi girgizar ƙasa. Daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza wurin wuta zai ta kama. To yanzu ga duniya duk ta kama, ita kuma fa me ya faru? Kasan duk sai sun yi ƙoƙari duk abin da suka ga kishin kishin ya faru daga ta za su yi maza su yi jawabi. Idan an yi ambaliya a wurin wuri kaza su ce to daga nan zuwa wuri kaza za a yi ambaliya, daga nan wuri kaza za a yi ambaliya. Kada ku damu, maganan saƙon su ba Allah ba ne ba. Kasance kakkuce Allah ne. Kamar yadda aka cire mana tsoron kusufi. Sai ce mai ai ba wani abu ne ba wannan. Hanyoyin rana ne da hanyoyin wata aka samu kaza aka samu kaza, dama bayan shekara kaza sai an yi kaza, dama bayan shekara kaza sai an yi kaza. Sai ga mutane kowa jikinsu. Ana kusufu shamsi hankali na tashi a je a yi sallah a roƙi Allah, su kuma na suna ci gaba da harkokin sun ce da Allah wani ɗan lokaci ne wannan. Sai wayoyi, sai kallon waya, sai tambaya, sai masu labarai. An ɗauke wa mutane hankali daga Allah. Wata in yi kusufi, wata zai kusufi, in mutum ya kalla maga ya ce Allah ikon Allah abun nan ga dama kaza kaza ne, shi gana ci gaba da harkokinsa. Maganan aje a yi nafila ba ta. Wanda masu hankali daren nan in ya shigo dole akwai zikirin da ya kamata mutum. An aje mana da sallar magarba. To amma ba shin akwai abin da ya kamata mutum ya dudduba yi karanta du'a in zuwa fitan wuni shigowar dare. Alfijiri in ya bullo to ka san alama dare ya kare, ga alamomi bayan nan gari ne zai waye. Duk da lokacin bullo alfijiri za su tsaya su yi zikirin lokacin. Mun bar yanke kaza, Allah ga mu a yanke kaza. Abinda muka yi yanke kaza, Allah in ka karɓa fa lillahi alhamdu. In baka karɓa ba sai mu yi ta jejewa kawunan mu. Gobe mu zo mu ƙara, ba inda za mu je sai wurinka, ba mu da inda za mu je. Saboda ka muna nan a wurin ka tutur har abada. To da an ga canji maza maza a koma ga Allah. To amma ana cire mutane Allah. Ana ko lokacin mutumin duniya wanda ke irin waɗannan mutane da wanda suka yi wanda ce me ya samu? Me ya faru a duniya? A tambayo masana. Wannan ya wuce kan masana. Qala al-insanu ma laha. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Ran nan za ta ba da labarinta. Duk inda ka san mutum ya je ya yi wani abu wurin za ta ba da labari. Tana rikodin, tana ɗaukan hoto. Shi isa bayan Allah kan ce tun kafin wannan maganar rikodin ƙasa ko a sama rikoda ko a sa menene, akan ce idan kai na in kai sallah a nan kaɗan matsa can ma ka sake duk wurin za su sai maka shaida. Shi ne hikiman canza wuri, ba wani abu. Ka yi sallah a nan yanzu inda kake shiga a masallaci a kullum tana rikodin. Za a ce ka shiga masallacin Kinkinau nan ne sau 100 kaza da kaza da kaza ka gobe ka sani ba. To haka an wurin sabo ne. In hoton ne mutum zai ce ya shiga sau kaza. In magana ya faɗi ta ɗauka komai gashi nan tangara ba damar musu. Kuma Allah ya haka ne ya sani, amma dai a kama ka a hujjan kasan ba a cuce ka ba, kasan ɗan adam da gaddama. Yanzu nan za ku san ce bai yi ba. Malam yanzu ba muka yi da kai ce ha ni ba haka na ce ba, baka fahimce ni ba. Shi kenan sai gashi. Wato Allah ma na kama mutum da halinsa. Kuma ana koya mana yadda za mu dinga kama mutane da halinsu. Tun da ka gano aka to kome kake ka hujja, kafa dalili. Dole ka kasance ala basiratin duk abin da kake to kafa hujja, kafa hujja, ka ce kaza, ka ce kaza. In mutum yin matsa aka ce to a rubuta, an yi an gama kaza kaza an yi aka rubuto. Ai kaga su hukumomi da yake su tsarin su nasu ne, kamar mu ko komai namu da ka. In kana neman fensir rubuto, kana neman fensir a duba in yi dace a baka, a baka, bai dace wace ba za a baka. A soke takarda. Ko ka rubuta bukatu da yawa a soke wannan, a soke wannan, a soke wannan, saboda asusu ba kuɗi. Kasan ku za a yi ne daidai ƙarfi. Asusu ba kuɗi.
Kuma dole ne mu yi tattalin wannan kuɗin. Za a zo nema, za a zo kaza, asusu ba kuɗi. To kuma koda da kuɗin, in an ce ga kuɗi a zaune, kuɗi banza na dinga kashe su a wofi. Akwai abubuwa masu mahimmanci za su taso. Mu ba ma son mu ci gaba ne. Haka za mu zauna kullum abun mu tutur a kudundune, a zaune haka ba gaba sai dai baya. Mai Bahaushe ce sai kice kuɗin guzuri, kullum a ɗiba a yi buƙata, a ɗiba a yi buƙata, kafin ka je ka da kuɗin nan sun tafi. Kuɗin nan da ake tara ba kuɗin mu ba ne, kuɗi ne na Allah. Addini nan yana da bukatu, yana da bukatu, ba bukatunmu ne ba, bukatunmu ba komai, ko a gindin bishiya za ka rayu, ko a gindin bishiya, ko ganye ka sa ka ɗaura kwanan ya kare. To amma addini mu fa za mu zauna haka? Labudda mu mallaki abubuwa. To duk bar wannan magana ba a ciki take ba, a ran nan dai za ta ba da labarin duk abin da mutum ya aikata. In alheri, alheri, in sharri, sharri, gaibi kuma Allah ya san gaibi. Bi anna rabbaka awhalaha, ubangijinta ne zai mata umarni. Ita ce ƙasa ikaza, me aka yi akan ki shekara, kai wuri me aka yi da ta inda za ka iske ɗan adam ma za a masa haka. Ranar da mutum za a yi wani dogon gardama ce Allah ban yi ba, a ce kayi, to Allah ni ban yi ba, na da hujjoji. Zan kawo shaidu, ce to shi kenan. Amma fa Allah ka bannin kawo shaidu nawa. Ya ce kawo. Ce to shi kenan. Hannunsa zai masa shaida. Zan sa ma hannu ya shaida, kafa ta shaida, sai ya liƙe baki. Harshe ya karye ta koma kaman gwiwa. Za ka ji hannu ran baɗa ɗau ya tashi yana magana, ni na ɗauka. In taɓawa ne ni na taɓa. Ƙafa ta tashi ta ce ni na kai shi. Jiki ce ni na yi kaza. In ce kai ciki ya ce ni na ci. Wane ne ya ce ni na yi kaza. Ido ya ce na gani. Ni na kalla. Kunne ya ce na ɗauko sauti na kawo ma. To ina mafuta? Wallahi ba mafuta sai gaskiya kawai. Ya Allah ka shirye mu. Allah ka shirye mu. Mu daina manta irin wannan karatu. Nan da mu mutu inda rabo mu zama mutanen kirki. Yanzu mun san halin mu. Ko ya san kansa. Na san kaina, ka san kanka. Yawma idhin yasdurun nas, ran nan ne mutane za su dawo daga wurin hisabi. An yi hisabi an gama, haka za a an tayo a dawo ashtata daban-daban. Rinkin barayi an yi haka, rinkin mazinata an yi haka, wayancan an yi haka, an za a tafi daban-daban, haka za a dawo ɗaiɗaiku. Liyurau a amala, an karɓo takardu, an zo karɓar ayyuka. Man ya'mal mithqala zarra, wanda ya aiki daidai da kiyashi. Hasalin zarra kiyashi, ƙaramar tururuwa. Kafin yanzu a zamanin in an ce zarra a ce juz'ul ladhi la yatajazza, gutsurin da bai gutsuruwa, amma ba ruwanmu da shi, mu ɗauki asali. Daidai da girman kiyashi ya rahu zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala zarra, wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri zai gan shi. Haka wannan aya ta daga cikin ayoyin da suka fi da hankali a duniya. A ce ma mithqala zarratin khairan yarahu sharran yarahu. Ai in ka dubi rayuwar sharri ya fi alheri yawa. Idan ka yi tasbihi 100, to in ba sa'a ba sai ka ci nama 1000. To ina alheri? Tasbihi za ka yi 100 kai ta cin aho da shi. Kamar ka ce mata tasbihi na 100, inda da je zauna inda na yi tasbihi estara 100. Amma kuma ka ci nama ko ka ji gulma ko ka yi menene 1000. Malam ina za ta 100 za ta fito wa 1000? In an sa ma'auni. Ya ɗauko tasbihin ka 100 nan a sa shi a ma'auni, ya ɗauko zunubin ka dubun nan a sa a duk ɓangare. Kai kai ma ka san sauran. Ƙarshenta kuma ka tafi kana tinƙaho, mutum na cika baki shi mai ibada ne, shi mai ɗa'a ne. Malam duk mun san wajibu, sai dai mutum ya ƙi da gangan.
Alherin kaɗai yake gani, bai gani sharri da ke. Ga yadda malai mana bayanin ayoyin, aya ta 1 zuwa ta 2. Yukhbiru ta'ala amma yakunu yawmal qiyamati. Allah na ba da labarin abubuwan da za su kasance ranar kiyama. Wa annal arda tatazalzalu wa tarjifu wa tarujju hatta yasquta ma 'alayha min bina'i wa ma'ala. Tabbar ƙasa tatazalzalu, za ta girgiza, wa tarjifu, za ta kaɗa. Kai, yanzu ne ya zaton ka masallacin da namu inda aka yi haka ya sake dawowa haka muna ciki da wata fila da ta tsaya da mu da na ciki kuma dai mun zama labarin ka shi kina an zama labari. To ƙasa na ce za ta ruguzo ta yi ƙasa masallacin nan yau sama ko ƙarafan can ne na hau kai na kalanci yanzu ƙarafan nan su zubo mana ne ya zama kwashi. Kowanne ƙarfe in ka ji kamar in ce da Allah a haƙura sa ƙarfen nan haka za ka ji su wurin gini. Tun da babu kayan aiki iri na zamani wanda za a ɗauki abun a ji a ɗora a kai, lokal ne aka yi ta tsayi kikikik kikikik. Ƙarfe wanda suka samu suke ɗan ƙarfe in an bar ma bai ɗaukuwa. In an ce ka mirgina kana tsawa za ka sa hannu ɗaya bari ɗaguwa. Har yanzu da sauransu a sama. Ana hawa wata rana in dai Allah sa ka ɗauka ka ce za ka ture ƙarfe ɗaya gani. Haka nan suka shige a sama, duk ƙarfin da ya faɗa mutum shi kenan moka labari. To mana a kwasa daga nan a yi Lagos, a yi wane ne, Afirka ne ma kawai. A tarkata wannan 'yan guntayen wurin nan a bace su wuri guda ɗaya. Ai, ya tashi hankali. Ta tazalzal wa tarjufu wa tarujju rajja hatta yasquta ma alaiha. Kan abin da ke kai zai zubo ƙasa. Min bina'in, na gine-gine, wa ma'alamin, da wata fila da aka yi, da wani menene da aka yi, da wata ganuwa da aka yi, da wani rufi da aka yi, duk za su yi ƙasa. Wani ice, wani ƙarfe da aka ɗaura, duk za a ruguzo a yi ƙasa. Fatan dakku jibaluha, duwatsunta za su yi ruku-ruku, su murmushe. Wato sauwa tilaluha, tuddan da ke kai a yi lebur ɗinsu. Wata kuna ƙa'an safsafa la iwaja fiha wala amta. Haka za ta zama fili fetal, babu ainihin gangare a ciki, babu tudu, duka komai ya miƙe. Za ta ƙara faɗi. Wa kharajatil ardu athqala, ƙasa za ta fitar da duk wani abun da ke cikinta. Ai ma fi batniha min al amwat, abun da ke cikinta na matattu a lahira. Wal kunuzu, da taskoki da suke ciki, nau'in nau'in ƙarafa nau'i da ke ciki, dukkan za su yi wajen. Ba ta ƙarfe ake ba, ba ta kaza ba, yau tare ake nafsi nafsi nufusuna. Ko annabi ke ce nafsi, ina kai kanka yadda ina za ka bullo. Aya ta 3, wa qala al-insanu idza ra'a ma araha min al-amri al-azim musta'ziman lidhalika. Mala mutum zai ce idan ya ga abun da ya samu duniya yadda ta shiga ciki na al'amura masu girma, musta'ziman lidhalika ma laha, ay ayyu shay'in arada laha. Aya ta 4 zuwa ta 7, ta 5. Yawma idhin tuhaddithu al-ardu akhbaraha, ƙasa ke ba da labarin duk abin da aka yi a kanta.
Duk inda za ka je a kanta ka je, a kanta ka dawo, a kanta ka yi bacci, a kanta ka rayu, a kanta ka mutu. Ita za ta ba da rahoto. In ba kowa tare da kai, ƙasan nan ta isa tashin hankali. Ballantana akwai turan da aka halicce ka, kafin a halicce ka akwai mala'ikun da suke jiran halittarka. Bayan kuma ka zo suna nan suna aiki dare da rana. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Tashhadu 'ala al'amilina bima 'amilu ala dhahriha min khairin wa sharrin. Tana shaida bisa ma'aikata bima amilu, abubuwan da suka aikata a kanta, min khairin wa sharri. Allahumma ighfir lana. Allahumma hdina fi man hadait. Fa innal arda min jumlati shuhudi alladhina yashhaduna 'ala al-ibadi bi'amalihim. Lallai ƙasa na daga cikin jumlan masu yin shaida. Alladhina yashhaduna 'ala al-ibadi, masu shaida wa bayi, bi a'malihim. Dhalika bi anna rabbaka awhala. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tura mata sako ta yi. Ai amaraha an tukhbira bima amila alaiha. Zai umurce ta ta aikata abubuwan da aka yi akanta. Fala ta'si li amrihi. Ba ta saba umarninsa. Aya ta 6: yawma idin yasdurun nas min mawqifil qiyama. Haka za a watso daga filin alƙiyama. Fala hawla wala quwwata illa billah. Hina yaqdi Allahu bainahum, lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke yin hukunci a tsakaninsu. Ashtatan ay firaqan mutafawiti, jama'a jama'a mafifita juna. Liyaraw a'malahum, ay liyurihim Allah ma amilu. Allah ya nuna musu abin da suka aikata min as-sayyi'ati wal hasanati. Yau ko jarraba aka ce maka ta fito, ga ta dai ka san wannan ba wani abu ne ba, ko ka faɗi ko ka ce menene, ka ga yadda ɗalibai hankali ke tashi. An ce an kafe jarrabawa, ba ka tuna wani mahaloki sai ka gaina sunan ka yake. Ka ƙare da jan ƙarshe ne ko ka ƙare da akasin haka. Kuma tsakani da Allah abin akwai tashin hankali. Wata kissa matacciya, kullum ban manta kissan nan, kawai abin da ya zo min tashin kiyama. Lokacin da wata yarinya ta zo ta ce ba ta ga sunanta ba, irin abin da suka yi ina an ce su dawo ba sa dawowa, in su suka san sun faɗi suke zuwa. Aka ta ce ita ba ta ga sunanta ba, ta biya zuwa duk ba sunanta. Aka ce a to a dubo mana, sai aka ɗauko takarda aka duba, tas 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 tas, a ta ai aikin maimaita aji ne, ga ajinki. Kawai ta fashe da kuka. Hakan a lahira ne kuka zai amfani? Nan fa ta ce ta daina makarantar ba komai, karatu ma ta bayi, kuma zai bayyana mata karatun addini ta samu aljanna. To amma can in ka faɗi shi ke nan, ba kari ba, ba maimaita aji. Hukunci ne kawai, in wuta wuta, in aljanna aljanna. Ba ba da haƙuri, ba wata kwamiti da za a sa a zauna a duba, ba a duba masu ai wannan ɗan gidan wane ne, ai wannan yar gidan wane, ai abun da ya taso ne karatu tsofai tsofai, kuma ta kawai ta wuce ta lallaba ne ta ɗan koyi ɗan wani abu kawai ta koma gida. Ba wannan, kawai wuta ce. In ka sha ka sha. Kun ga tun daga duniya ya kamata mu koyi irin wannan. Ko a cikin jarrabawa ce kai in ka maimaita maimaitawa za ka yi, ka san da maimaitawa lahira ya fi wannan. Ka tsaya kai wa kanka kabli da ba ta ce eh a duniya ma na wulaƙanta, me zamanin ka gaban Allah. Wa yurihim jaza'ahu muwaffaqa, haka zai nuna musu sakayya su cikakka sakayya. Aya ta 7 zuwa ta 8: faman ya'mal mithqala dharra khairan yarahu, wanda duk ya aikata aiki daidai da girman kiyashi, Zai ga sakayyarsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharra yara, shi ma zai gashi a littafinsa, zai gashi. Abinda kake gani ba komai ba komai, kamar ta wuce, sai ka gani ina. A duniya har za ka mutum har ina hisabi, yana wa kansa hisabi. Misalin ce maka an kawo muku bil, an yanke muku daji a jona. Saboda menene? A yi su ma ba sa ka, a yi su ma su kan kawo mana bil. Sai kai wa kanka hisabi ko. Ana wala takun man khanaka. Ka biya su ka ba su da Allah. Wa hadha shamilun amun lil khairi wash sharri kulli. Wannan ya haɗo ya taro alheri da sharri dukkansa. Li'annahu idza ra'a mithqala dharra, in yaga daidai da ƙwayar zarra allati hiya ahqarul ashiya. Wannan waje na sai ma li hadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha wa juziya alaiha, aka saka mar akai. Fama fawqa zalika min babi aula. Tunda dai an biya ka daidai da ƙwayar zarra, to komai girma za a biya ka. Tunda dai an hukunta ka zunubin ƙwayar zarra, to komai girman zunubi ko za a saka maka da shi. Wa kama qala ta'ala: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. Rana ce, wata rana ce, kullu nafsin tajidu, kowanne rai zai sami ma amilat, abin da ta aikata. Alheri za ta gan shi gashi nan a baje. Wa ma amilat min su, abunda ta aikata na sharri, na mugunta, na yaudara, na cin amana. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Za ta yi fata ina ma tsakaninta da abun da ta aikata akwai nisa tsakaninsu. Wa wajadu ma amilu hadira. Sun tarar da duk abun da suka aikata a shimfiɗi. Wa hadha fihi targhib. A wannan akwai kwaɗaitarwa fi amalil khairi, wajen aikata aikin alkhairi. Yau ko mutane ne sun ka cuce ka, yi ƙoƙari hakkinsu dukka ba su. Hakkinka an sun baka, falillahi alhamdu, an sun hana ka, mu je lahira. Za su biya ka dole su. Duk mutum a duniya, ɗanka, matakka, danginka, wanda kuke mu'amala, ka tabbatar da hakkinsa ka biya shi. Sannan shi kuma bayan kai masa nasiha, ka wuce da Allah. In ya baka, falillahi alhamdu, baka zama kana faɗa da shi. Sai ka ƙyale shi. Walau qalilan, ko da kankani ne. Wa tarhibu min fi'li sharri. Ayan na gargaɗin aikata sharri. Walau haqqira, ko da kankani ne. Wannan ita ce suratu idza zulzila.